Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 9.
Ranar Alhamis Anti Labiba suka je suka ga gida, a lokacin ana fenti. Kowa ya dawo yana ta santin gida. Amma saboda rashin tsoron Allah irin nata da dai ba za ta taɓa san Bilal ba, sai cewa ta ita bata yarda gidansa ba ne. Idan kuma har yana da halin yin ginin irin wannan, to kuwa ba ƙaramin raina Halima hankali yayi ba. Ni kaina da na ga bidiyon gidan sai da ni mamaki yadda finishing ɗin ya sake fito da ainihin kyau da tsarin gidan. Har ƙofofi na ga an canza. A sanda muka je na ƙarfe ne, har na so ne masa magana akan me zai hana a saka na zamani, amma na kasa. Sai gashi an canza. Saman ma da ya ce silin zai yi ba shi da sararin yin POP, yanzu sai gashi an yi. Ga tiles mai kama da marbles an malale ko ina. Haka kicin ya sha cabinet irin yadda nake mafarki. A maimakon Asabar da suka fara ambata za su kawo lefe, ranar da aka je ganin gida, sai suka ba da uzurin sai ranar Alhamis mai zuwa. Ranar da za mu kamu kenan, saboda akwai ‘yan uwan Bilal ɗin da za su zo daga guri mai nisa, bai kamata a taso su kawo lefe ranar Asabar ba, kuma a ce za a fara biki ranar Alhamis. Gara kawai a haɗe a komai lokaci ɗaya. Babu wani abu da muke jira na amfani a cikin lefen, don haka aka ce musu babu komai. A cikin satin kuma aka yi min jere na ‘yar gata. Ɗakuna na biyu na fat ɗina da ɗaya na ɓangaren Bilal, duk sai da Abba ya saka mana gado, ga kujeru, su ma sai biyu. Yadda Anti Labiba ta zage ta darje ni da kayan kicin ya bani mamaki. Ita da ta ce duk abin da suka siya Amira da Inaya za su ajewa. Babu ce kawai ba a saka min a gidan ba. Saboda tsabar zumuɗi irin na Bilal, tun ranar da aka fara jere ya koma kwana a gida. Haka zai ishe ni da hotuna da videos. Halims, kin ga kaza da aka saka mana? Kin ga gadonki kuwa? Wa ya mutu wa zai tashi? Sai da ya zama har bana so ya kira ni, saboda gaba ɗaya zancen gidan ya kwance masa kai. Rana ba ta ƙarya, aka ce sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ta ranar Talata muka fara shagalin bikin aure na da Bilal, wanda aka fara da bol da abokanansa suka shirya masa. Washe gari Laraba muka yi ƙauyawa dai a gidan Anti Labiba. Ranar Alhamis kuma mama ta yi Mother's Eve. Wannan rana tana cikin ranakun da ba zan manta da su a tarihin rayuwata da Bilal ba. Mun yi kyau na buga a shafin farko na jarida. Dangina sun nuna min gata, har na riƙa ƙaryata cewar da kowa yake baya farin ciki da aurenmu. Ana kiran sallah magariba aka tashi, kai tsaye kuma muka fara wucewa gidanmu, inda za a yi min kamu, kafin mu koma gidan Anti Labiba inda ni da ƙawayena muke kwana. Ƙarfe 9 ‘yan uwan Bilal suka iso, lokacin har ƙawayen mama da wasu daga cikin ‘yan uwanmu da suka zauna jiran karɓar lefe, duk sun gaji sun tafi sai tsiraru da suka rage. Yana tsakiyar ƙawayena a ɗakina muna hira, suna tsokana ta babu kunya ina maida musu martanin duk abin da suka faɗa. Anti Labiba ta shiga ɗakin ta kalle ni, sai kawai ta fashe da wata irin dariya. Kana gani ka san ta zallan mugunta ce. Muka riƙa kallonta, sai da ta yi mai isarta tana riƙe ciki kafin ta kalle ni ta ce, ke dai Halima kin haɗu da ƴan bura uban matsiyata. Ni da wannan kayan takaicin, salin alin gara a ce an yafe masa kawai ya ƙarasa ɗaukar ki a sadaka yadda aka faru da dai wannan kayan zubar da mutuncin. Ko da yake Allah ya ƙara, ranar baƙin naci kenan. ‘Yan mata ku taso ku ga laifi an kawo. Ta juya ta fita tana ci gaba da dariya, ta bani da fassara maganganunta. Gaba ɗaya suka fice suka tafi kallon lefe, aka bani ni kaɗai. Hansa'u ce ta fara dawowa a sanye, ta zauna kusa da ni ta yi tagumi ba tare da ta ce komai ba. Me ya faru? Na tambaye ta. Sai da ta ja fasali kafin ta ce, amma Bilal bai kyauta ba Halima. Tsakani da Allah da wannan shaddar da ya ɗinka, da dizainan takalman da ya saka, da uban liƙin da ya riƙa miki, ba gara ya haɗa kuɗin ya sai ko da akwati mai guda biyu ba ne da kit? Ke ko aro ne ma ai gara yayo da wannan rashin mutuncin wallahi. Ban gane ba, me laifin ye? Na sake tambayar ta. Sai da ta zabga tsaki kafin ta ce a ledoji suka kawo. Wallahi tallahi da ya san wannan abin tsaye za su yi, gara ma ta bakin Anti Labiba. Ya ce a yi haƙuri kawai, idan ya so ya aje miki kayan a can gida, in kika je kya ɗinka abinki. Har ka duk ta tsiya da ƙaranta? Allah ka raba mu da irin wannan abin kunya. Tashi ne na yafa mayafina. Hansa'u tana tambaya ta ina zan je, na mata banza. Na buɗe ƙofa na tsaya. Daga inda nake ina hango ledojin kantin El Samad da na Alpensto zuba a tsakar falo. Ga murya Anti Labiba a sama tana tijara. Wani abu ya taso ya tsaya min a wuya.
Ban san sanda na juya da baya na faɗa kan gado na fashe da kukan takaici irin wanda ban taɓa ji akan Bilal ba. Kar ki damu Halims, zan baki mamaki. Yadda kuka gwangwaje ni da kayan ɗaki masu kyau, ba ke ba, kowa sai ya yi mamakin lefen da na yi miki. Ke da ki kwantar da hankalinki kawai. Magana da ya gaya min kenan ɗazu da muke dawowa daga gurin kamu. Ashe irin mamakin da ya shirya min kenan? Ina jin wayata na ƙara kuma na san Bilal ne, amma na ƙi amsawa. Allah ya sani har raina na ji haushin abin da ya min. Wani irin tozarci ne lefe a leda? Idan ba shi da kuɗin akwati ya ara mana, ko kuma ya bar lefen gaba ɗaya. Tunda ni dama ban saka rai zai mun ba. Shi ne kuma saboda rainin hankali har yana cewa zai bani mamaki da irin lefen da zai mun? Ai ko ga mamaki nan ya bar min abin faɗa a cikin dangi da unguwa. Kusan minti 30 ina kuka, ina jiyo hayaniya sama-sama daga falo. Anti Labiba ce ta tasa dangin Bilal da rashin arziki, ita da Anti Ummi kanwar Abba. Da alama kuma manyan da ke gurin abin da yake ransu kenan, shi yasa ma basu tsawatar musu ba. Basu dai saka baki ba don kar a ce sun taru sun zama abu ɗaya. Ko a ƙauye ban taɓa jin ana kai lefe a leda ba wallahi. Ai gara ku zubo ko a kwalla, ko fanteka. Kun yi gargajiya akan da ya nuna wannan tsiyar. Anti Labiba ta faɗi cikin jan haushi. So kansa kayan ba wai wasu na arziki ba ne. Atamfofi ne guda bakwai da les biyu, sai shadda biyu da material ɗaya, sai kuma dogayen riguna kala huɗu da mayafai huɗu, jaka da takalma duk seti hurhuɗu. Siyar zubo su a leda ce ta rinjayi ta kayan, ko da yake iya ƙarfin saye, ba a kushe masa ba. Tanka da yayar Bilal ta yi, ya sa abin ya ƙara tsamari, aka shiga faɗin faɗa kamar dai za a kaure da faɗa. Sai da Baba Abubakar ƙanin su Abba ya shigo gidan ya tsawatar musu. Da yake Abba yana gida tare da su Baba Salahu, take ya kira shi a waya suka zo. Baba Salahu ya riƙa faɗa akan me yasa su Anti Labiba za su yi haka. Su dai an kawo lefe gwiwa babu ƙwari suka miƙe. Baba Salamata da neman a yi, ta ce wa Mama Fauziya ina kayan snacks ɗin da aka musu na tukuici. Nan fa ba ga dangin maman ba, ba ga na ‘'yan uwanta ba suka hayayyako mata. Baiwar Allah har da hawaye sai da ta yi, ƙarshe ma ta ce ba za ta kwana a gidan ba. Tafiya za ta yi, ba za a ƙarasa biki da ita ba. Da kyar dai aka ba ta haƙuri ta zauna. Ƙarfe 10:30 bayan na gama shan kuka na na ƙoshi, ina kwance Hansa'u ta ce min wai in zo in ji Abba. Na zambula hijabi fuska a kumbura muka fita. Sai na ga ta nufi hanyar waje. Na kalle ta, kafin na magana ta ce suna ƙofar gida da su baban Galadanci. Ban yadda ba amma na bi ta. Ina saka ƙafata a waje muka haɗa ido da Bilal. Na juya da sauri, kafin na ida koma ciki ya riƙe hijabi na yana cewa don girman Allah ki tsaya ki saurare ni Halima. Tsaye na kasa ci gaba da tafiya, amma ban juya na kalle shi ba. Sai ya zagayo yana fuskanta ta kamar zai durƙusa min. Ya ce na fi ki baƙin ciki da takaicin abin da ‘'yan uwana suka aikata min. Domin ba ke suka wulaƙanta ba, ni suka yi wa. Ga Nasir shi ne shaida. 50,000 na baya ya sarata su siyo akwati, amma suka aikata wannan abin. Amma ba komai, kowa ya da kyau don kansa. Ya ƙarasa kamar zai yi kuka. Sai kuma na ji tausayinsa ya mugun tsarga min. Dama zuciyata tana raya min babu saninsa a wannan abin, amma na danne. Yanzu kuma da yake gabana sai na ji na yarda da shi, amma duk da haka ban nuna ba. Cikin dakewa na ce dama ai ka ce zaka share da ni mamaki. Gashi kuma ka bar min abin faɗa a cikin dangi da ƙawaye. Ka ja min abin gori har jikokinmu. Na rufe ido da hijabi na na fara kuka. Take hankalinsa ya sake tashi. Ya ringa rantsa-rantse har yana durƙusa yana riƙe ƙafafuna ganin zan bar gurin. Murna fal zuciyata. Sai da na wana shi iyaye da na ji yayi min kafin cikin shagwaba na ce na haƙura. Na gode Halims, kuma na yi alƙawari. Ba dai akwatin lefe ba ne? To ki biyo ni bashi. Insha Allahu zan biya ki da dozin ranar da kika haifar min Bilal Junior ko Little Halims. Sai na rufe ido na cikin jin kunya jin Nasir na cewa daga gobe ne ai za mu fara ƙirgen lokaci. Ganin za su fara shakiyancin nasu ya sa Hansa'u da takaici hana ta cewa komai tun tsero mu. Ta ce dare yayi mu shiga gida. Haka muka raba dare muna waya da Bilal yana faɗa min irin murnar da yake ciki da yanda ya tsara gobe mu za ta kasance. Na riƙa juyi a gado ina jin kamar goben ta yi min nisa. Washe gari aka tashi da shirin ɗaurin aure, yini da kai amarya duk a rana ɗaya za a yi. Da wuri muka koma gidan sa Hansa'u ne da ƙawayena da muka kwana tare. Har san da muka fita kuma ledojin laifin na zuba a falo. Na dai ji Gogo Habina cewa Anti Labiba ta kwashe wa'annan kayan tsiyar kafin mutane su fara shigowa a samu na yayata a gari. Sanarwar ɗaurin aure a tsakanina da Bilal yana cikin abubuwa mafi daɗi da kunnuwana suka taɓa sauraro a tsawon rayuwata. Tsaba farin ciki bayan da na yi sujudu shukur sai kawai na zauna na fashe da kukan murna.
Ƙarfe 5 muka tafi Galadanci, inda aka haɗa mu da sauran cousins ɗina biyu, iyayenmu maza suka mana nasiha. Daga can bayan magariba aka ɗauki kowa zuwa gidan mijinta. Kwata-kwata na kasa ya dawo yau ne ce na zama matar Bilal. Da sa'an Labiba za su tafi, ta riƙe hannuna tana cewa buri ya cika, kin zama matar Bilal Halima. Sai ki yi haƙuri, domin yanzu wata rayuwa ta daban za ku shiga, ba wacce kuka saba da ita a waje ba. Yanzu ne za ku yi zaman gaskiya da gaskiya, halin kowa ya fito. Za ki iya tarar da Bilal a yadda kika tsammaci samunsa ko ma fiye da haka. Kina kuma iya tarar da shi aka san hasashenki, ma'ana ya zo miki da wasu halaye na daban da baki taɓa sanin shi tare da su ba. Fatan mu da yadda kika masa halacci ya maida miki. Ki yi haƙuri da duk abin da zaki ji ko ki gani. Duk wani gidan aure da kike gani da irin ƙalubalensa. Haƙurin da ma'aurata suke yi shi yake lulluɓe komai kiga kamar ba a saɓawa. Mace ita take mayar da gidanta dausayi ko ta mai da shi filin yaƙi. Yadda kika ɗora mijinki, haka zai miƙe. Idan kin tafi da shi ta laluma, za ki ji daɗinsa. Idan kika koya masa hargagi da masifa, har tsufa haka zai riƙe miki. Don haka ki koyi ta yadda za ki riƙa bayyana mishi fushinki idan ranki ya ɓaci. Ina miki nasiha da ki koyi da halin mama. Na tabbatar idan har kika riƙe halayenta na gari, ba dai a kawo ƙararki ba. Ina sake maimaita miki da ki yi haƙuri Halima. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kuma ki ƙara haƙuri akan haƙuri. Yanzu ba za ki gane haƙurin me nake ta nanata miki ba. Allah ya albarkaci rayuwar aurenki. Allah ya mallaka miki Bilal, ya hane shi da ya miki butulci irin na maza. Sai ta fashe da kuka, muka rungume juna. Da kira ka raba mu suka tafi, ya rage saurani da ƙawayena. 50,000 abokanan Bilal suka ba da kuɗin siyan baki. Ga ruwa da lemo katan-katan da kayan shayi. A cikin kuɗin Hansa'u ta cire 10,000 ta saka min a jakata. Ita ma sai da muka sha kuka kafin muka rabu, ya rage daga ni sai Habibina a cikin gidanmu. Faɗa irin tarairayar da na samu a gurin Bilal ɓata baki ne. Kamar kwai, haka ya ringa tarairaya ta yana shayar da ni madarar soyayya har ya samu nasarar maida ni cikakkiyar mace. Jikinmu ya ƙara zama abu ɗaya kamar yadda zukatanmu suka daɗe a tare. Washe gari haka ya wuni tare da ni, duk da ‘yan uwanmu da suka fara zuwa tun safe da nashi dangin bai fita ba. Sai da yamma tai da aka zo kawo gara, sannan ya fita. Ana idar da sallar isha ko ya dawo. Haka rayuwa ta fara miƙawa, tsakanina da Bilal kullum so da shakuwa ke ƙara ƙarfi. A sati guda da aurenmu, ina jin da a ce wani kuskure ya gifta, har ya zama na ban auri Bilal ba, da ba zan taɓa yafewa kaina ba. Bilal ƙarshe ne gurin iya tattalin mace. Ya iya soyayya. Irin soyayya na mai tsayawa a rai da kake wuni cikin shauƙi da tunani, ita Bilal yake gwada min. Sai da muka kwashe sati 2 banda sallah babu abin da yake fitar da shi daga gida. Dan da komai muna da shi, babu ce kaɗai ba a sako min a cikin kayan gara ba. Har da soyayyen nama da dafaffen kayan miya da ɗanye. Sai dai idan zan yi girki kawai in ɗiba. Baƙi 'yan ganin ɗaki ma sun haƙura saboda yadda baya kunya idon kowa, haka zai zauna a cikinsu. Ko kuma ya riƙe ni a ɗaki sai dai su gaji da jira su tafi. Da ke dama danginsa ne masu zarya, ne na tun da aka kawo gara babu wanda ya sake zuwa. Sai ranar da na kwana 5 ne Gogo Habi ta zo min sallama za ta koma birnin Gwari. Ranar da muka yi sati 2, tun safe ya ce min za mu fita. Na dinga murna don ji nake kamar na shekara a guri ɗaya. Na ɗauka ma da wuri za mu fita. Da haka kafin azahar na gama girki, na shirya. Sai ya ce min sai da yamma. Tsaf muka shirya, tsakanin ni da shi sai ka kasa tantance wanda auren ya fi karɓa. Mun yi kyau, jikinmu ya murje muna ta ƙyallen amarci. Muna tsaye a bakin titi muna jiran abin hawa, ya kalle ni yana murmushi. Ya ce, kin ga da Abba ya sako miki mota a kayan gara, ai da hankali kwance za mu fita muna yangan mu a titi. Murmushi kawai ne ba tare da na ce masa komai ba. Gidansu muka fara zuwa kamar za su cinye ni saboda ƙauna. A can muka yi sallar magariba kafin muka wuce gidanmu, Hajja na matsaya mu ci tuwon dare amma ya ƙi. A cikin 10,000 da Hansa'u ta bani na cire mata 5,000, ta riƙa murna kuwa. Har 10 muna gidanmu saboda Abba bai dawo da wuri ba. Na lura da yadda mama take ta bina da kallo kamar na canza mata. Sai da muka shiga ɗaki take tambaya ta ko lafiya dai? Na ce mata ƙalau. Haka ake so a ji. Allah ya ba ku zaman lafiya ya kaɗe fitina. Da gobe su Imam suke cewa za su zo, amma tun da kun zo yau sai a bari sai wani satin. Na marairaice na ce haba mama, zuwan mu ai daban nasu daban. Dama goben ya ce zai je wani ɗaurin aure Jigawa, na san kuma zai kai yamma. Kin ga sai su taya ni hira. Da za mu tafi mama ta haɗa min su kuka da dawa da kuɓewa wanda dama ta ce sai daga baya za a kawo min, har da dambun nama da kilishi. Abba ne ya ce Mu'azzam ya kai mutum da dare yayi.
Na so a ce mun biya gidan Anti Labiba, amma tun kafin mu fita daga gidan da na yau Bilal magana sai cewa yayi ba yau ba. Da muka fito kuma dare yayi, shi yasa kawai na haƙura sai wani lokacin. Da yake mun ci abinci, wanka kawai muka yi muka kwanta rungume da juna kamar koyaushe. Washe gari da wuri ya shirya saboda ɗaurin auren abokinsa da ya ce tare suka yi karatun university. Khalil na da ƙoƙari sosai, tun daga Maiduguri ya zo min biki. Kin ga ai ba na ki zuwar masa nan da ya da Jigawa ba, ya faɗa. Yana gyara masa zaman hularsa, na ce ai kam dai ka kyauta. Ba dan yadda kake ta nanata amincinka da shi ba, ai da ba zan yarda ka tafi wani gari yini guda ba tare da ni ba. Sai da ya ja hanci na, ni kuma na shagwabe kamar zan masa kuka. Sai ya rungume ni yana cewa, "You have no idea how much I will miss you, sugar. Na faɗa miki kawai dan Khalil ne. Ba don haka ba yau Sunday dai ɗaurin aure ai ko a cikin garin Kano ne sai dai a min haƙuri." Nema muka yi malalace a tsaye da soyayya. Sai da wanda za su tafi da shi suka kira shi kafin ya sake ni. Da wuya kashe min jiki ya saka min shauƙin son kasancewa tare da shi. Sai da na raka shi gate ina masa addu'o'i kafin na koma cikin gida. Minti 3 tsakani wayata ta shiga ƙara, na amsa ganin shi ne. Ya ce, "Babe, kin san guy ɗin nan wai motarsa babu mai? Sai yanzu yake faɗa min." Na ce, "To, Allah ma ya sa kun sani da wuri, ba sai kun yi nisa inda babu gidan man ba." Haka ne, amma ya yi yawa ai. Me yasa tuntuni bai faɗa ba, kawai ya ce mana wai za a tafi a motarsa? Ai sai ya ce dama mu za mu haɗa kuɗin mai, kin ga da sai mu san da lissafinsa. Ya sake faɗa. Sai na yi murmushi na ce, to yanzu diya kwata-kwata nawa ne za a yi full tank ɗin da kake ta wannan mitar? Ka ba da kuɗin a sa ku tafi mana, ka ga lokaci fa yana ta ja, kar ku makara. Karamin tsaki ya kafin ya ce, ni fa tuke kawai na fita da ita. Shi ma saboda bana son tafiya babu kuɗi ne. Kuma ATM ɗina jiya na manta shi a hannun Abubakar da na bashi ya ciro min kuɗi. Amma bari mu dawo na gani, na san ba zan rasa 'yan canji da na bari a gida ba. Daga nan ya kashe wayar. Tunanin kar su sake ɓata lokaci ya sa kawai na cire 5,000 cikin 'yan kuɗin da Abba ya bani jiya na riƙe a hannuna. Yana jin tsayuwar mota na yafa mayafina na fita, muka ci karo da shi a bakin gate. Na miƙa mishi ina murmushi. Sai ya karɓa tare da sumbata goshi na ya juya yana ɗaga min hannu. Da ke su Imam da Amira har da Inaya da Amir ɗin Anti Labiba sun zo. Tare muka wuni muna ta sabgogi. Sai la'asar Ma'azam ya zo ya ɗauke su. Na ba su kilishin da na taho da shi jiya daga gida su kai wa Anti Labiba. Tunda na san tana so, kuma Ma'azam ya ce su za su fara saukewa a gida. Bayan sun tafi na hau gyaran gidan. Kafin wani lokaci na gama komai, na yi wanka. Yana da miya, don haka kuskus zan dafa Bilal idan sun dawo. Dab da sallar isha ya shigo gida. Sai da na haɗa masa ruwan wanka, na fitan masa da duk abin da zai amfani da shi, kafin na bar shi a ɗaki na koma kicin. Na ƙarasa haɗa abincin, haɗa fruit salad na yi, don na san shi daga zarar an ci abincin dare, zai fara mitar bakinsa na masa motsi, yana so ya ci wani abu, kuma ya gaji da cin kayan gara. Muna cin abincin yana min hira yadda ɗaurin auren ya kasance. Ashe mota ce ta lalace masa a hanya, shi ya sa ma suka yi dare. Bayan mun gama na kwashe komai na kai kicin, sannan na dawo na zauna akan cinyarsa ina jin gashin gemunsa. Ya ɗora kansa akan ciki na yana cewa, har yanzu ki fara jin komai a nan ba ne? Dariya ne na ture shi ina cewa, haba sarkin kazalla. 2 weeks fa yau, me zan fara ji? Ki dai zauna wasa yarinya, ni na san na daɗe da yin aika-aika. Haka muka dinga hira cikin nishaɗi da wasannin soyayya. Ƙarfe 10 ya ce min na ka masa wani abin ya ɗan taɓa, bakinsa na masa motsi. Sai na ɗauko fruit salad ɗin nan da na saka madarar gari da condensed milk. Gashi ya yi sanyi gwanin daɗi. Na haɗo da ruwa. Sai da ya fara shan fruit salad ɗin kafin ya ce na kawo masa kilishi. Ai ko ɗazu na ba su ina suka kai wa Anti Labiba. Na santa da son kilishi. Na ba shi amsa. Sai na ga ya dakata da abin da yake yi. Ya wani kalle na fuskarsa kamar da fushi. Ya ce, kilishin kika bayar? Da izinin wa? Wato ita ga ta sarkin son cin kilishi. Ni kuma da ban san daɗi ba shi yasa zaki ɗauke min abu ki bayar ba tare da na miki izini ba. Mamaki maganganunsa suka bani. Kilishin da a gidanmu aka bani dan ne kyautarsa shine zai fara tada jijiyar wuya yana faɗa maganganu a kai? Kai tsaye na ce masa, yanzu saboda na ba kanwar mama na abu shine kake wannan faɗa? Kuma fa kilishin nan na ga daga gidanmu na taho da shi. Nawa ne? Me ya laifi idan na yi kyautarsa ga wanda na so? Ni kike faɗa haka Halima? Ni kike yi wa gori akan kilishi? Ya faɗi yana miƙe ya tsaye. Ni ma tsayen na miƙe ina sha kar ka canza min magana ni. Ba gori na maka ba. Kawai na tunatar da kai ne, kuma ba da wata manufa ne magana ta ba. Ikon Allah, ƙaramar magana ta zama babba. Daga dai zancen kilishi, kamar dai Bilal yana neman hanyar da zai mun tijara ne. Sai gashi ya samu na yin fushi.
Yana rashin mutunci da faɗar maganganu kamar ba Bilal ɗina ba. Har yana cewa wai dama ya lura tun da muka yi aure ya lura ina masa wani gani-gani. Duk abin da zan bashi sai in bashi kaɗan, ko kuma idan ya ɗauko da kansa a riƙa kallonsa. Wato takamata daga gidanmu aka kawo shi ya sa. To daga yau ba zai sake cin komai daga abin da ya fito daga gidanmu ba, balle na goranta masa. Maganganu dai marasa daɗi, marasa ma'ana. Ya zubar min da fruit salad ɗin akan kafet, ya yi wuce wasu ɗaki yana ci gaba da tijara. Kuka na zauna ina yi, ni ban ga abin laifi ba duk a cikin wannan abin. Idan ma bai ji daɗin abin da na yi ba, a zato na ai ba haka ya kamata ya nuna min ba. Sai mu magana cikin lumana. Amma ya za a yi fara faɗa, har yana cewa ba zai ƙara cin abin da aka kawo daga gidanmu ba. Na zata da ya shiga ɗakin zai fito ya lallashe ni ne, tunda ya bar ni ina kuka. Amma har agogo ya buga ƙarfe 12 ina zaune ban sani ba.
To ai kaɗan ma kika gani. Ba ki kika nace dole sai kin aure shi ba? Mutum ya nuna baya ra'ayinki, amma kin dage kin nace kin matsa mai. Dama duk abin da zaki ba zaki burge shi ba. Kuma ko yaya zaki mishi abu ke mai laifi ce. To, idan da biki yi addu'a ba kafin ki aure shi, yanzu ne lokacin da ya kamata ki kai kukanki gurin Allah. Oh, wannan zama ko ya za a ƙarƙe? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.